Ma'u?
Na'am, Hajiya Talatu.
Na'am.
Daga ina?
Kin ganni nan, kin san mu ina ka fito kasuwa, ina za ka kasuwa. Me harka sayar da sayarwa ina zai zauna? Ina za ki haka da safe?
Wallahi daga nan kemis nake na bayan layinmu. Na je siyo Barau magani.
Awo.
Ba shi da lafiya.
Ya dawo kenan.
Ya dawo Hajiya. In ba ya irin wannan larura ba, ba a samun sa a gida. Yanzu ma tun safe ake min sallama. Ina cewa baya nan.
To ai baki sani ba. Rannan ma na zo gidan aka ce ba nan.
Ranar na je asibiti ne, na tashi bana jin daɗi. Kuma da na dama yaran suke gaya min kin zo.
Wato yanzu Ma'u, wato ke kike goya wa Barau baya akan abubuwan da yake yi a garin nan? A zo neman sa ki dinga ɓoye shi kina cewa baya nan?
Ba haka bane ba Hajiya, ba na ɓoye shi.
Ai kamata yayi ki tona masa asiri a zo a ɗauke shi a yi gaba da shi, ke ma kya huta. Me amfanin zaman nasa a cikin gidan da kika ɓoye shi, me yake miki?
To ina ba su shi sun tafi da shi in yaya da 'ya'yan Hajiya.
To, ni Ma'u?
Na'am Hajiya.
Kada wani cikin ne da ke.
To.
Yan tsakani da Allah Ma'u, ashe da na baki shawarar nan ki tsarin family planning ashe baki ba? Ashe baki je kin yi tsarin iyalin nan Ma'u, kika bari kika kuma ɗauka ciki da Barau?
Hajiya ba zai yadda bane ba.
Nan na baki shawara na ce miki ki je ki family planning tsarin iyali, ‘'ya'ya nawa kika haifa da Barau? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, har yau baki huta ba. Shi ne kika yi da kika kuma ɗauka haihuwa, to bari ki ji Ma'u, tun kina haihuwa a durƙushe sai kin zo kina haihuwa guzuma, ɗa kwance uwa kwance. Saboda menene? Ba garkuwa a jikinki. Kin ga a zaman gidan Barau yau kina fama da fargaba, gobe salamu alaikum, jibi kina saurare wane ne zai zo wane ne zai fita. Babu cima mai kyau. Ƙarshe ban kaɗaɗɗen in ya samo kuɗin ya kai wa matan banza. Shine kika ji kika gani ke sai kin dinga haihuwa da shi ke ga ai maka sarkin haihuwar 'ya'ya.
To yanzu Hajiya yaya zan yi?
Kin san abin da nake so da ke? Kin ga jakan nan tawa zokar take da kuɗi. Taimako ɗaya zan iya miki, mu je yanzu nan a cire cikin nan.
A cire?
Masu cire cikin nan kau da kara ba wani aiki bane a wajen su. Yanzu nan zaki je kin tashi saka yau kamar baki ba. Wa'ancan ma da aka samu na baya, Allah shi amfana su.
Gaskiya Hajiya ni ba zan iya zuwa a cire min wannan cikin ba. Tsoro nake ji wallahi.
Tsoro kike ji? Eh, kuma an yi magana ai ba zai yadda ba. To dama shawara aka ce ki yi da shi? Wani wanda zai yi ne yake faɗa? Ai sai dai ka gani a aikace. Ai me yi baya faɗa Ma'u. Saboda haka tunda baki yadda ba, to Allah ya bada sa'a. Kin san Allah kwandala ta ba zan iya taimaka miki ba. Bashi na kunci, kunci, kun cinye ba yadda na iya da ke da Barau. Allah ya sauke ki lafiya.
To amin Hajiya.
Wai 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 wai.
Salamu alaikum.
Wai Allah. Wa alaikum assalam.
Sannu Barau.
Sannu Ma'u.
Jikin ne ko?
Wallahi Ma'u.
To ga maganin da na je na karɓo.
To wannan na ruwan. Ayo Allah ruwa.
To Barau bara. Gashi.
Kin sani na fi son in tauna magani. Haɗewa a nan yake tsaya min.
Daure ka tauna ka haɗe. Sannu Barau.
Na ɗaci.
Barau, yau ya za a yi da mutanen nan?
Na wasu mutane kuma Ma'u?
Mutanen kamar masu karɓar kuɗinsu. To yau mutum uku ne suka zo. Kuma ka ga ba mu san iya adadin waɗanda za su zo ba. Sai ka san yadda za ka yi da su.
Ma'u, duk wanda kika ga na karɓi bashi a wajen shi, to na fi shi rashin ji, na fi shi fitina, na fi shi rashin kunya, na fi shi izza, na fi shi tinƙaho. To da kawai ku naku ku ci gaba da cewa ba na nan.
Wallahi ba zai yiwu ba. Ka san yadda za ka yi da su.
Ma'u, ko kin manta ne ni fa Barau ne kafin lillahi. Barau kafin lillahi. Allah na tare da ni.
Kana cin kuɗin mutane kana cewa kai kafin lillahi ne? Ko?
Ma'u, ba ni waje. Ba ni waje Ma'u.
Ba ba zan kuma cewa ka baka.
Ba ni waje Ma'u. Barau kafin lillahi.
Ku kare mutuncin kanku a matsayinku na 'ya'ya mata. Kar ku yadda wani ya keta muku haddi. Kullum ku zamana masu tsare mutuncin kanku. Kun gane ko?
Salamu alaikum.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya, Umma?
Baki ji ana sallama ba? Na kuma manta. Babanku ya ce in tashe shi yau da asuba ya bar gidan nan. Tun kafin a zo a fara tsiye shi.
Dan kare. To yanzu ya za a kenan, Umma?
To yanzu tashi ki je, Fadila, ki duba ki ga waye yake sallamar da shi.
Umma, ai da biri ki kai wallahi suka zo suka tsiye shi. Shikenan kullum mu dinga ƙarya, ai kowa ya ebo da zafi bakinsa.
Umma, ki ƙyale shi. Ana mishi magana kullum, Umma, ba irin maganan da baki mai akan ya daina ciwo bashin nan yaƙi. Umma, ki ƙyale shi, kake mishi magana idan suka zo har gida suka titsiye shi ko ba zai ƙara ciwowa ba.
A'a. Yanzu dai duk ba wannan maganar ba, ki tashi ki je ki ji wanda yake yin sallama da shi. In ba za ki je ba, ni sai in tashi in tafi. Ko kuma ku tashi ku tafi ku je ku yi abin da na sa ku.
Sannu.
Yawwa. Ki je ki ce wa babanku ana sallama.
Baya nan.
Ban gane baya nan ba. Ɗazu fa ake gaya min cewa jiya da daddare ya zo ya shiga gida, kuma tun da ya shiga bai.
Tun asuba ya bar gidan nan gaskiya.
Ok, to ke ma na gano goyon bayansa kike kenan. Suna yana cin kuɗin mutane, yana zuwa ya shiga gida, da an zo sai ku ce baya nan. To wallahi bari ki ji. Kin gani nan ba wani ne ya gaya min ba, a nan gurin na kwana. Jiya ina zuwa ana ce min ya shiga gida da daddare, na zauna. Ni kuma ba bacci na yi ba, ballantana a ce ina bacci ya fita. Wallahi Allah yadda na ƙwalla sallaman nan da sassafe. Kawai ki je ki ce mar Garba mai bin sa bashi ya zo, ya zo ya bani kuɗi na in yana son zaman lafiya.
Ka gani fa ban san me zan ce maka ba tunda baka yarda ba shikenan.
Wallahi zan shigo in ciro shi da kaina. A zo a bani kuɗi na, zan fa shigo. A bani kuɗi na fa. A zo a bani kuɗi na, wallahi zan shigo. Zan fa yi rashin mutunci.
Babu mafita fa, domin ya ce a ƙofar gidan nan ya kwana kuma bai ga fitansa ba.
Kai. Umma, wallahi da guduwa muka yi muka bar garin nan. Muka huta da matsalar baba. Wallahi Umma, mu bar garin nan.
Ni kaina wallahi Umma na gaji da zaman gidan nan.
Ikon Allah. Ko kuma naku tunanin kenan. To ya za mu yi? Ai dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Haka za mu ci gaba da haƙuri. Amma wallahi bari ya taso yau daga baccin nan. Sai ya fita ya je ya same su. Ni ma na gaji da wannan abin, sai ya je ƙofar gidan nan ya same su. Bari ya fito daga baccin asara.
Har asuban ta yi kenan ko?
Asuba kuma, ai sai ta gobe.
Nan fa na ce miki idan asuba ta yi ki tashe ni saboda na yi fakare na faki da mutanen fita ba tare da an gani ba. Amma kika ki tashi na.
Ni wallahi na ma manta. Sai da na ji ana sallama da kai sannan ma na tuna.
Shikenan. Ke Ma'u, duk fa mugun taƙidi da kike shiryawa a kaina ina sane. Duk wani makarkashe da suke yi da wani munafurci da menene na kina neman hanyar da za a biya kama ni, wallahi ina sane. Kawai na yi zuba miki ido ina kallon ki ne. Ta Allah ba taki ba.
Da in gaya maka suna nan ma a ƙofar gidan nan sun kafa sun tsare. Tun jiya da daddare aka gaya musu kana cikin gidan nan baka fita ba. Don haka yanzu suna nan suna jiran ka.
Wato idan ma kin yi ne don wa kina tunanin cewa kin tashi na saboda da gangan, don kina tunanin ina fita za a kama ni, to ki sani ni Barau kafin lillahi ne. Barau kafin lillahi, Barau iko Allah, Allah na tare da ni Barau. Saboda haka zan fita, duk abin da zai faru ya faru. Ke ni ba ƙaramin ƙwallon shege wani ne da kika ganin nan. Duk wani kai, duk wanda ko mace ko namiji, duk wanda iyayen suka ce je ka za ka gani ko je ki za ta gani, to ni Barau za su gani. Kuma zan fita. Ki bi ni a hankali, aljanna kina nan. In na take na gama da ki. Ki bi ni a hankali, kin banza aikin wafi.
Wallahi sai ka bani kuɗi na. Wallahi ba inda za ka.
Kai, to yanzu wannan kawai ka tara mu koma ciki. Mu je ciki, mu je ciki. Kai da mu je ciki. Sake min wayar riga mana.
Wallahi ba zan saki ba.
A gaban iyalina.
Wallahi sai ka bani kuɗi na, ka bani
To naji, ina zuwa. Ka je ka dawo. Idan Allah ya hore na fita nema na buga buga na, ka zo sai in biya ka. Me a ciki?
Kamar kaka.
Fita zan yi nema ai. To yanzu misali ka riƙe ne, so kake in kama katanga tsallaka shiga makota?
Kama je duk inda zaka je mana.
Ba daidai ba ne. Kai nawa ne ai.
Ba naka ba ne ba wallahi, ka bani kuɗi.
Kai, tur da irin wannan rayuwa gaskiya umma ba mu sa uba ba, mu kullum haka za mu kare cikin fitina da tashin hankali, kana zuwa kana ciwo mana bashi.
Ke dakata. Kai malam, me ya shigo daga cikin gidan nan? An gaya maka na gidan iska da kuma gidan wanda suke zaman kansu. Za ka shigo mana gida kai tsaye?
Gidan yan iska ne man masu cin bashi.
Uban waye baya cin bashi a ƙasar nan? Bashi hanji ne. Waye baya cin bashi a ƙasar nan?
Zan fa kifa miki ma.
Mare ni ɗinka.
Mare ta.
Ka mare ni, bismillah. Mare ni ga fuskan nan, mare ni.
Da tukwa biya bushiya. Mare ta. Mare ni so da cikin maka mare ta wallahi.
Waccan wace ce?
Mata ta ce wannan.
Wannan fa?
Ya ta ce.
Waccan fa?
To ga ta nan dai, ita ma ta wace.
Wannan fa?
Wannan ni na haife ta. Ya ta ce.
To kaga gaba ɗayan suka haɗa su. Wallahi ba su yi min 30,000 ba.
A to da mutunci cin mutunci ka zo yi.
Gaskiya.
Eh to ni kuma kaga zan isa ɗaukar da rayuwa ta kansu.
Baka da wani amfani a gurin nasu ma baka da amfani.
Malam kai dakata. Za ka sake shi ko ba za ka Ba za ka sake shi ba?
Ba za a sake shi ba. Eh.
Gaya masa ya ta ƙyar halak kenan. A ƙyar halak ƙyar sunna.
Za ka sake shi ko ba za ka sake shi ba?
Hato.
Ke baki da hankali?
Ita ko take da hankali. Ai duk ɗan halak in ya gina ta mutuncin ubansa zai iya ƙoƙarin sa.
To bari in faɗa ma wata magana. Kaga yaran nan guda uku? Wallahi in na da yamma baka bani kuɗi na ba. Duka sai na yi musu fyaɗe.
Wallahi ƙarya kake.
Ka san fyaɗe da ake faɗa a rediyo?
Wallahi baka isa ba, ba abin da ka isa kamar da ka ni har ƴan uwana. Wallahi baka isa ba, ba abin da ka isa kamar cikin gidan nan.
Dan Allah dan annabi na dawo da yamma baka biya ni ba.
Wallahi baka isa Bismillah,
Ka san da ake kare?
Wallahi tallahi.
wallahi baka isa
Da na fiɗe ka.
Wallahi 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 fyaɗe, ka san fyaɗe da ana faɗa a rediyo?
Zaka yi.
Wallahi sai dai duk abin da za a yi min amma wallahi duk ukun sai na
Wallahi baka isa ba, baka isa ba, wallahi baka isa ba.
Amma kana mafarauta.
Na gaya Na gaya
Aniyar ka tabi ka ba abin da za ka Wallahi baka isa ba.
Ta ƙyale shi. Fyaɗe!
Baba ya haƙuri, baba ka yi haƙuri. Ka ƙyale ka yi
Fiɗe shi wallahi. Kai Allah bai ne. Da ka dina sha'awar mace. Kin ga
Ka yi haƙuri baba, ka ƙyale shi, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ai ka haifi wanda za su karɓa maka a gidan Babu wanda ya isa ya zo ya Shikenan.
Fiɗe min shi. Na sani. Mu je ciki, mu je ciki, mu je ciki. Wallahi sai an fiɗe ka. Fyaɗe! Ah. Ah. Ah.
Sannu Barau.
Ah. Ah.
Ya kamata ka je asibiti.
Ah, ma'u. Da me zan je asibiti? Ba sai da kuɗi ba? Allah.
Haka za ka yi ta zama da ciwo?
Na kai tabarma.
Fadila, ɗauko mai buta ya wanke bakin.
Zari kina biya zuwa, kina biya dolo dolo. Haba. Haba.
Ɗauko masa tabarma.
Mm. Hai. Hai. Kin za ki tashi guri nala, kin zama haka mai ciki, kin ba ki ruwa. Hawa da Allah, ta ɗauko buta, ta ɗauko tabarma sai kina zaune. Hawa da Allah.
Sai ka yi haƙuri, ai kana fama da kanka kana faɗa.
Ɗan ɗaga ni. Ba ku da amfani.
Sannu Barau.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yawwa, ai dama na faɗa. Idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za a haɗu.
Marasa mutunci, ina kuɗi na?
Tashi aka nan Allah. Murja? Kuɗi kuma bayan kayan da zai kwashe har na magana kuɗi?
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ma'u?
Na'am Murja.
Barau yana nan?
Murja kenan. Ya za a ki ga Barau da ranar Allah a cikin gida? Ai shi idan ya san ana bin sa bashi baya zama a cikin gida da rana.
Tabdijan, ai ko ba zai yiwu ba. Idan sunansa Barau mai rigima, ni kuma sunana Murja Hasabibiya. Don haka sai ki haƙuri Ma'u, shiga zan yi ɗakin nan. In tattaro kayansa kaf na sawa, in je in sayar in fara ragewa.
A'a Murja, idan kin kwashe kayansa shi kuma ya yawo da ni. A yi haka kuwa?
Oho, yayi yawo tsirara mana, ina ruwana. Ba abin da ya min zafi. Yayi yawo tsirara. Maza nan ke.
Gaskiya ba zan bari ki shiga ki iban masa kaya ba.
Ba za ki matsa ba? To tunda ba za ki matsa ba, kuɗi na ₦70,000 ne, sai ku bani kuɗi na.
Sai ki bari idan ya dawo sai ki shiga ki iba.
Ah, ke kuma asuwa. Har da suka za a cin dango? Da Allah ba ni guri. Oh, wato da daurin gindin ku ba saboda ku kuka ci ko?
Fadila, ba ta guri ta wuce.
Ya dai fi sauƙi. Billahi lazi ko miki dukan alatsi ne uwar mai ƙarya a nan gurin. Za a ce min ba zan ɗauka ba? Wallahi sai na ɗauka.
Wannan fa kayana ne.
A kun yi asarar su.
A'a, dan Allah ta ajiye kayan Kar mu yi haka da ke Murja.
Da Allah, wallahi Ma'u, idan ba sake kayan nan maka da kuma hegiya nake.
Haba Murja, haba Murja.
Ha? Sale!
A'a.
Sale!
Ban gane ba kuma.
Zo ka ɗaukar min kayan nan mu tafi.
Haba Murja. Kuma dukan ai sai yayi yawa. Ya za ki kira mana katon gardi cikin gida da ranar da ki ce zo ɗiban miki kaya?
Sale, ka ga jira ni in miƙo maka ka ɗauka mu tafi. Ba dai zan barki da su ba, kayan nan na ɗiba. In ya zo ki gaya masa na fara rage. Mutsiyatan banza, mutsiyatan wofi. Maciya ga biya. Ina kake? Ungo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaya kuma? Yo kayan naka Barau, wayannan yama yama?
Yama yama?
Kwarai kuwa.
Har da kayan sallah na a ciki.
70,000 fa nake bin ka Barau. Kayan naka duka duka da suka yi 10,000? 60,000 yanzu nan zaka cashe musu cas.
10,000? To kin yi kanki. Ni a lissafin da na yi kayan da kika ɗiba kan 250.
To billahi lazi bari ka jin gaya maka. Kuɗi na sai ka bani su. Tunda Allah ya nuna min kai muka ido huɗu da kai yau a cikin gidan nan ba abin da zai hana baka ban kuɗi na ba.
Ni fa bari ki ji, ba ni ma da lafiya. Kin ganin ma yanzu na gama hararwa. Amai ne a nan wajen yanzu.
Ina ruwa na to da rashin lafiyarka? Ni na dora maka? Bari ka ji in gaya maka, ko mutuwa za ka yi. Bari yau a gidan nan kuɗi na sai ka bani su. Ba kuma inda za ni.
To shikenan. Sai ki zauna ki hau layi.
In zauna? Kai karewa ko liman ne na gani za a sa makara a ɗauki gawarka a gidan nan sai ka ban kuɗi na. Za a kai gawarka kabarinka.
Murja, dan Allah ki yi haƙuri. Ba shi da lafiya fa.
Ma'u, ƙyale ta, mutuwa ma ya san babu.
Ha? Haka kawai? Kare zai kashe ragon layya? Wallahi sai an biyan kuɗi na yau ba inda za ni.
Ki hau layi, ki zauna. Ke, na za ki je?
Am Kabir ne ya zo yana ƙofar gida.
A to yana ƙofar gida, ce ne ya zo ina son ganin shi. Eh, ina son ganin shi.
To.
Barau.
Zai raba da wannan alaƙa kai.
Barau, ka tashi ka bani kuɗi na.
Idan Allah ya sa lokaci yayi sai a kai ni da ke.
Wallahi Barau tashi za ka yi ka ban kuɗi na.
To.
Yawwa.
Na daɗa gyara kwanciya ma nake, ayo Allah.
Ni wallahi wata ran sai ina ganin kamar iyayenka ba za su bari ka aure ni ba.
Me yasa zaki ce haka? Ai ke bace ce wanda kowa zai so ya kwaɗayin auren ki. Da ki za aka da ɗabi'a baban ku. Har yanzu iyayena suna son aure na da ke. Domin Hajiya ta ce tunda na dawo ban gaya miki ba, ya kamata in zo mu gaisa.
Murja, yanzu da wannan tsayuwar da kike ta yi, buƙata bata biya ba, ai da sai ki yi haƙuri ki tafi, kya dawo wani lokacin.
Au, in tafi? In je ina? Kin ga, ke, ba ni guri.
Mun gama makaranta cikin nasara, abin da ya rage mu yanzu kawai in ganki a cikin ɗaki.
Kabir kenan. Baba ya ce ina zo yana son ganin ka.
Yana ciki lafiya kuwa?
Eh to gaskiya ba shi da lafiya. Dan abin da ya hana shi fita ma yau kenan.
To ba matsala, mu je ciki
Ai yanzu na fara zama ma'u. Kudi na sai an bani. Yi kya yi ba ke kasa ba yarinya. Kin yi a banza. Wallahi.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Na zuwa. Tashi man ke ba shi dawo nan. Haba. Dawo nan ke ki zauna nan. Zauna nan. Sannu ba. Lafiya lau. Ya magabata. Duk lafiya kalau suke ko? Yawwa. Sai ke ma shiga daga ciki. Shiga daga ciki. Magana za a yi ta mana. To abin da sana ce ta kirawo ka. Idan ka koma ka turo min iyayenka a zo a haɗa gemu da gemu a yi magana a yi auren nan a wuce wajen. Eh.
Lafiya nake jin hayaniya baba.
A ba komai, ba komai.
Ya za ka ce ba komi? Bashi nake bin shi.
Bashi.
Ya za ki dinga zungura ta ma'u? Ki daina zungura ta. Bashi nake bin shi naira 60,000. Yadda ka san ne balaguro a kiyama shiru ya hana kuɗi.
Barabu da ta zan ba ta kasan yanayi ne.
Bari a bata.
A'a kada haka. A'a.
Bari zan bata kuɗin kawai, bari in fita waje, in na fita cikin mashin dina zan ɗauka in bata.
Alhamdulillah. Billahi lazi ka yi sa'a. Sirikinka zai biya maka. Ba dan sirikinka zai biya maka ba da sai ka gane kuranka a yau yau a gidan nan ni da kai. Ke kuma kike zungura ta. To in yi shiru ne ku cinye? Matar azzalimi?
Zan koma ne.
Na gode.
Yawa mu je gurin babur ɗin.
Mu je zan.
Mu tafi.
Na gode.
Mu tafi.
Da Allah ka ce su zo a yi magana.
Insha Allah.
Mu je gurin mashin ɗin. Mu je a irin ku ake so.
Na gode.
Allah ne ya taimake ka.
To To ina ruwanki ke?
Ya rufa maka asiri ya biya ma.
Ke ina ruwanki? Ke ina ruwanki? Ke ina ruwanki?
Mu je gurin babur ɗin.
Ka ji kunya.
Wallahi na ji kunya.
Ka ji
Ba ta da mutunci, ba ta da na ji kunya.
A ce wai siriki shi zai biya maka bashi.
Na san na ji kunya.
Garin jaye-jayen ka ka dinga janyo mana yan tsiya suna zuwa suna mana masifa a gida.
Tun da nake ban taɓa jin kunya ba irin yau. Surkina ana maganan ya turo iyaye ai maganan gemu da a haɗa gemu da gemu.
Na man ka kirawo shi ne don ya zo ya biya maka bashi. Wannan hali naka Allah ya yi maka.
A'a ni dan ayi maganan aure na ji kunya wallahi. Wannan mata ba ta da mutunci, ba zan ƙara harka da ita ba.
Wai yanzu ba yaron da za a aika.
To wa za ka aika anan?
Hajiya.
Kuma yanzu kuke tafe?
Ga dukkan alamu amma ke ma kuɗin ki kan zo karɓa.
Ai kuwa su na zo karɓa. Ubangiji ya tarfa a gumba ta nono. Sirikinsa ne wannan ka gan shi. Yanzu ne ya ce zo karɓi 60,000. Shi ko bakin algungumin yana nan a ciki. Ya nade ya soke da ka shiga sai ya marere ce ya ce bai da lafiya saboda mici amana ne.
Hajiya, da gaske ke ko da wasa?
Da gaske nake maka.
Alhamdulillah.
Yana nan a kwance.
Malam, na je na albishir din wannan matan wallahi mu shiga mu ba.
Wallahi ku shiga.
Ba sai mun tura yaron ba ko?
Wani yaro?
Ai ku shiga da kanku.
Mu shiga.
Sai ya kuya. Ba yi da gaskiya kuya zai yi.
Ni da ce ganin nan daidai nake da kowane ɗan iska kamar kowa ya zo. Daidai nake da su. Hawa malamai, ya za ku shigo min gida kuna gandama gandama da kowa ka ba sallama?
Me zan yi sallama anan? Gida zan yi sallama ko kango? A inda zan yi sallama a wannan kangon naka zan je ne sallama a jeji kenan, mara mutunci.
Kin ji? Wai ba zai sallama ba. Sai ka ce ba musulmi ba.
Kaga.
To.
Barau. Wallahi tallahi yau tun da muka yi ido huɗu da kai, kuɗin mu sai ka ba musu.
To ta yaya? Mutuwa ma ya san babu. Ko yaya?
Oh, ka manta sanda muka ɗauki kuɗin mu muka baka kenan. Wallahi sai ka bada kuɗin nan. Idan kuma ka manta sanda muka ɗauki kuɗin mu muka baka, ni yanzu bari in tuna ma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na Garba.
Garba, ai mun yi magana da shi dama.
Yawwa.
Eh, mun yi magana.
Garga ka gani.
A'a, haba, ai tare muka irgawa. Eh.
To sai kuma na nima. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Sun cika, sun cika ba ni suna.
Nawa.
To. Bala, kaga wannan kuɗin inda abin ni ne sai an ba ku ninkinsa uku. Amma tun da nan ne da na yi girbi zan ba ku kai 25, Garba 25. Kaga 50 kenan.
To amma fa ka gane abin da nake so da kai, mu fa ba kuɗin zaka ba mu ba. Ana yin girbi ni zaka ba wa mewa ta 25,000. Kaga na ci 15,000 kenan. Shi kuma Garba zaka ba shi dawa ƙaura ta Ta 25,000. Mu ba ma a nan za mu siyar ba, birni za mu tafi mu siya.
Ni sai haɗa ku da direba ma wanda zai kai ku har cikin birni.
Na gode.
Nan da sati 6 an yi girbi amfanin gona sun zo gida, ku zo karɓi kayan kuɗi. Eh, ku zo karɓa. Eh, ku zo karɓa. Shikenan, shikenan, shikenan. Yaro yaro ne. In ban da kai shashanci ka ɗauki naira 10,000 ka bani, kana jira in baka dubu riban 15. Ai barawo ne kai. Wallahi barawo ne kai. Mutane ba Allah ransu wai sai kai yan dabaru kafin a baka. To ina nan ina tare da ku. Ni nan ba na tsoron yaki halak yaki haram. Ba zai in tara garki a gida ba ana tsammanin sanar na yi noma ci. Wallahi ba zai yi ba. Ai ni Barau. Barau kafin lillahi. Barau kafin lillahi. Yaki halak yaki haram. Ba ma tsoronta mu. Kowa ya kawo. La za mu ci mu gyaɗe. Haf. Banza aikin wofi. Mutane kun Allah ya hore muku kun tara kun ci kun yi hani'an. Kuma muna tama da kanmu. Wallahi babu wanda isa.
To wallahi wallahi tallahi wannan karan da kaga mun zo wajen nan, wallahi da rashin mutunci muka zo. Matuƙar baka ɗau kuɗin mu ka ba mu ba, wallahi sai mun ma abin da baka taɓa tsammani ba, wallahi da gaske. Allah da gaske. Tunda kai baka da mutunci.
Nawa ne kuɗin wai?
20,000 ne.
Da biyar.
Da biyar ko?
Ƙwarai kuwa.
Babu matsala, ku zo mu je cikin mashin kuma zan ɗauka na baku.
Ka fa daina, ka daina asarar kuɗinka.
Ba asara bace, babu komai.
Kada a zo maka ayi aure a ce ba abinci a gida.
Babu komai, babu
To. Ba ka ai a zo ana dawo da ita ce ba abinci a gida.
Mu je bawan Allah ka ba mu kuɗin mu. Wallahi tallahi take care. Za mu yi maganin ka.
Ni za ku gana rashin mutunci? Nan ban gidana kenan. Gidan Barau rashin mutunci. Nan ban gidana kenan.
Wannan wani irin abun kunya ne har ina ka dinga janyo wa yara abun kunya a gari.
Barau ikon Allah. Barau kafin lillahi, Barau kafin lillahi. Kin ga haihuwa ko? Haihuwa mai rana nan ake min gori. Barau ka fiye haihuwa, Barau ka cika haihuwa. To gashi yau ya sun min rana. Ya baje kuɗi ya ce kowa zo zan biya shi. Idan Allah ya so ka uban kowa ya ƙi ka. Barau kafin lillahi.
Salamu alaikum.
Na shiga uku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, na shiga uku. Waye yake mana sallama? Ni wannan abu ya ishe ni. Kullum ba mu da dama sai dai ai ta mana sallama cikin gidan nan. Ko waye kuma yanzu ya zo?
In gaya miki wallahi yau sallama ta biyar ce a gidan nan ake mana.
Ke kika tsaya kike lissafiyar abin yake damun ki.
Ni wallahi na fara gajiya da irin cin bashin baba. Ku kalla inda ko a makaranta ake goranta min ba. Cikin ƙawaye na ba dama sai ki kalla ana goranta mini.
To ya za ku yi? Allah ne ya haɗa ku da bahagon uba. Sai addu'a ba yanda za mu yi da shi. Wannan hali nasa Allah iyaye masa na wannan ciye-ciyen bashin. Fadila je ki ga wake sallama.
Wallahi Umma har na gaji da fita. Daga ka fita sai su hauka da faɗa sai ka ce mu muke ciyo musu bashin. Bayan in ya ciyo bashin sa ba cikin gida yake kawo ba, balantana mu ce da shi yake ciyar da mu.
In gaya miki wallahi rabon da in ce baba ya kawo wani abu gidan nan an yi amfani da shi an ci, wallahi har na manta.
To sai haƙuri, ku ci gaba da yi masa addu'a. Allah iyaye masa wannan cin bashin. Wuce ki je ki ga wanda yake sallama. Allah ya mana maganinsa ya daina wannan halin.
Yawwa. Ke da Allah gafara can ba wannan ce ta kawo ni ba. Ina mahaifinku?
Baya nan.
Yana gari ne ko ya tafi yawon dandin nasa, yawon tazubar?
A'a. Ban san inda ya je ba, amma gaba ɗaya satin nan dai baya nan.
Idan ya dawo gidan, ki gaya masa na sake dawowa akan batun kuɗin gidan haya. Na ƙara masa wata 2. Idan bai bani ba, sai ya tashi na ya watsar da kayan dan na fi shi rigima. Dan a tafin hannuna yake.
Insha Allah zan gaya masa.
Ina tausaya muku ne ku 'ya'yansa, saboda Allah ya sa ku shiryayyu ne, mutanen kirki ne, dan Allah yana fitar da rayayye daga matacce. Amma wallahi da tun na watso muku kayan ku wasu. Dan haka ki gaya masa na zo na ƙara masa wata 2, dan na dawo babu kuɗin nan wallahi sai kun tashi.
Insha Allah zai samu saƙon nan.
Yan shi kenan haka za mu ci gaba da rayuwa cikin takaici? Mutane na zuwa na ci mana mutunci yacce suka ga dama?
Da na ga kin shigo ranki a ɓace kina kuka. Menene kuma ya faru?
Ina takaicin tozarci da wulakancin da baba yake jawo mana. Shi kenan mu haka za mu kare ba mu ji ba ba mu gani ba.
Ni wallahi takaicin kasancewa 'yar baba nake.
Gidanku da ke da wannan maganar. Wannan wani irin maganar banza kike yi ne yanzu? Kar ki kuma faɗin wannan maganar ga mahaifinki. Kin ji na gaya miki ko?
Kuma kar ki ga laifinta, ai abin ne yayi yawa. Shikenan baba kullum ya ta yawon cin bashi, a ringa zuwa ana kwankwasa mana gida, ana ɗaga mana hankali.
To, ya za ku yi? Sai haƙuri. Ba yanda za mu yi da wannan ƙaddarar da Allah ya kawo mana.
Umma! Umma!
Na'am.
Ba ki ga wayata ba?
Ba ki ganta ba?
Na shiga banɗaki na ajiye wayata a nan kuma gashi yanzu na fito ban same ta ba.
Cap ɗin can. Ai ko babu wanda ya shigo gidan nan. Sai babanku da ya fita yanzu yanzun nan. Ke shi ya ɗauki wayan maza maza ki bi shi waje bai nisa ba ki karɓo wayanki.
Gaskiya Umma, sai in bi shi waje in ce ya ɗaukan min waya. Kawai na haƙura.
To. Yanzu abin nashi kuma har ya kai haka? Eh? Kai. Yanzu abin nashi har ya koma kuma ɗaukan abin 'ya'yan shi a cikin gida? Sai ki dinga kafa kafa da kayanki. Dan wallahi ni ma yanzu kin gani duk wani abu na mai muhimmanci adana shi nake yi, saboda da na aje sai in zo in ga babu. Wannan abun kunya mun isa mu fita da shi mu faɗa? Ai ba mu isa ba Fadila. Salam. Yanzu Fadila waye ya zo?
Mai gidan haya ne. Ya ce ya ba mu nan da wata 2. In dai ba mu tashi ba to dole za mu tattara kayan mu bar gidan nan. Daman arzikin mu baba yake ci a baya da bai tashe mu ba. Kuma yanzu Umma idan aka kore mu ina za mu je? Kin ga ke yanzu kin yi faɗa da danginki saboda shi.
Allah na tare da masu haƙuri. Haƙuri za mu ci gaba da yi. Tunda yanzu in na ce na tafi ko ba za ku gane abin da nake nufi ba. Idan na zo yanzu na rabu da babanku ina za mu je? Zan ɗibe ku ne dukkaninku ga kuna ina yawo da ku? Ba zai yiwu ba, duk inda na je da ku yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Tun ana taimaka mana wata rana gajiya za a yi da mu. Shi yasa gwanda mu ci gaba da haƙuri da lallaɓa da wannan hali na baban nan naku har Allah ya kawo mana mafita. Allah ya ganar da shi ya daina wannan halin nasa. Allah zai kawo mana ɗauki.